Ne da ƙwaƙwalwarka ba da zuciyarka ba, ina son ka nutsu ka saurare ni. Bai san lokacin da ya zauna ba akan dutsen da ke gefen shi, sai dai bai ce komai ba. Daddy ya ci gaba da faɗin, matarka Fatima ta zo jiya. Fatima kuma? Eh, ita fa. Ta zo wajen 11 na safe, ba warning ta yi min ba. A natse ta zo. Sai dai ta yi threatening ɗina akan idan na aura maka ‘yata to za ta yi ko menene na ganin ta hana auren ko ta fitar da ita. Sai ya shiru yana ƙara jujjuya hukuncin da ya yanke. Yana tuna lokacin da ya ce da Nana ya fasa aura mata Aliyu, irin abin da ta yi. Abu ne da ba zai taɓa mantawa da shi ba saboda ya kaɗi iya tsorata ya yi. Babu abin da ɗan shi da ya fi so da ƙauna tausayi kamar Nana. Yana son ta tsananin so, amma babu yadda zai yi. Ba zai iya trading zaman lafiyarta da kwanciyar hankalinta saboda abin da take so ba. Ya san rabuwar masoya babu daɗi, amma za ta yi coping a sannu a hankali. Daddy, don Allah ka yi haƙuri, don Allah Daddy. Aliyu, me yasa kake bani haƙuri bayan ba laifinka ba ne? Ita ma ba laifinta ba ne, tunaninta ne hakan. Ita tana ganin it is the only way of keeping you to her. Ita nata salon kishin kenan. Ka yi haƙuri, amma Fatima ta yi ƙanƙanta ta fuskanci duk wannan abun. Daddy, me kake so ka ce? Ya faɗa kunnuwansa suna tsoron abin da Daddy zai furta. Aliyu, ka yi haƙuri, amma na fasa aura maka ‘yata Fatima. Daddy, wallahi ina son ta. Ita ma Fatima iya baki kawai ta faɗa hakan, amma ba za ta iya aikatawa ba. Ɗan murmushi Daddy ya yi, dama ya san za a yi hakan, ya kuma shirya hakan. Aliyu, matarka means dukkan abin da ta faɗa za ta iya. Saboda da tana tsoro ba za ta baro Kano ta taho har nan Dutse ba, ba tare da saninka ba. Sannan ta zo ta only empty threat. A'a, ka yi tunani. Ina maka fatan alkhairi kai da ita. Bai jira Aliyu ya ƙara magana ba ya datse call ɗin. Aliyu ya sauke waya yana jin wani irin jiri yana neman yadda shi daga kan dutsen da yake zaune. Kan shi ya kwantar a hannun shi ya ci gaba da jujjuya maganganun Daddy. Ya ɗauki lokaci da bai san iyakar lokacin ba a zaune yana saƙawa da kwancewa. Miƙewa ya juya, sai lokacin ya tuna ashe walk ya fito yi kamar yadda ya saba duk bayan sallar asuba. Ashe zai riski mummunan labari. Wayar shi ya ciro yanzu ya gama gaskata abin da Anas da sauran abokan shi ke faɗa masa. Fatima ta raina shi, bai isa da gidan shi ba. To shi yana ina har ta je Dutse, yana ina? Nana ya fara kira amma har lokacin wayar a kashe, network ke faɗa masa. Kan shi ya dafe don ya san akan zancen ta kashe wayarta. Sai kuma hankalin shi ya koma tunanin ita a wanne hali take ciki. Idan shi namiji zai ji abin da yake ji yanzu, ita fa mace mai rauni kamar ta. Iya yadda ya buɗe ƙofar zai faɗa maka tsananin ɓacin ran da yake ciki. Takun shi kaɗai zai iya saka ka gabanka ya faɗi, balle fuskar da ta yi jawur kamar tumatir. Hannun shi ya sa ya tura ƙofar falon, sai dai cak ya tsaya na wasu mintuna yana kallon wani mummunan sight a idanun shi, sai kuma ya ƙarasa da sauri yana karɓar Munif daga hannun Fatima da ke sanye da hijab. Bayan ta goye da Little Fatima da ke tsala uban kuka. Me ya same shi? Ya na ga bakin shi yana kumfa? Sakin shi tai tana kuka tana faɗin, ni ma haka na shigo na same shi, shi da Munsif. Marin ta yi a zuciya ce, da gidan uban wa kika je? Da gidan uban wa kika je da safiyar nan? Hannunta ta dafe kunci da shi, idanunta na ƙara zubar da hawaye, sai lokacin da tuna abin da ta faɗa. Kin kurmance ne? Aliyu, is not right abin da kake. Ka je mu kai shi asibiti tukunna. Miƙewa ya saɓa yaron a baya ya ɗauki wallet ɗinsa ya fice, ita ma ta mara masa baya tana jin duniya ta mata zafi. A asibitin Nasarawa suka kai, cikin gaggawa aka karɓe shi, amma ko minti ɗaya ba a yi ba. Suka sanar masa ai poison ɗin da ya ci ta gama shiga jikin shi, so suna tunanin tun a hanya ya rasu. Wani ihu Fatima ta saki tana ƙanƙame Aliyu, not minding a ina suke. Shi ma take ta yi ɗan support yake buƙata. Munif ɗinsa ya rasu, ya mutu saboda poison. What poison, ya ayyana a ran shi. Haka ya ɗauki gawar suka juya suka koma gida. Fatima na ta kuka tana jin ina ma za ta dawo da awanni 2 da suka gabata. Ina ma bata fita ta bar su ba. Maybe da bai ji yunwa har ya ci naman da ta sawa maganin ɓera jiya kafin ta kwanta ba. Aliyu bai kuma magana ba sai rungume yaron da ya a ƙirjin shi yana jin yadda zuciyar shi ke bugawa kamar mai gudun marathon.
Ƙirjin shi zugi yake masa kamar ana soya abu a gurin. Suna zuwa gida ya fara kiran mutane yana faɗa musu. Wasu yana musu message, haka aka yi jana'izar yaran aka kai shi makwancinsu. Su kuma kallo ɗaya za ka musu ka ji kamar kai musu kuka. Duk ban san abin da ke faruwa saboda na riga na kashe wayata baki ɗaya tun Friday da muka dawo daga asibiti da daddare. Tsoro na ɗaya shine kiran Aliyu ya shigo min wayata, ban san me zan ce masa ba. Ban san a wane hali yake ciki ba, ban san ba ko Daddy ya bashi wannan mummunan labarin. Haka na ci gaba da zama da waya a kashe, babu abin da nake sai dai idan maganar ta dawo min. Na shiga toilet na saki ruwa na yi kuka na wanko fuskata na fito. Wajen yamma Aminatu ta gama shiri za ta koma Haɗeja inda a nan take nursing training ɗinta cikin sabuwar School of Nursing da aka buɗe. Ɗakina ta shigo hannunta riƙe da plate ɗin abinci ta zauna gefena tare da ajiye min. Ta ce, "Yaya Nana, an samu matsala ne da Aliyu? Na ga yau kika ce za su zo amma shiru." Furta sunan Aliyu da ta yi sai na ji idanuna sun ciko da ƙwalla, na yi saurin kawar da kaina ina buɗe bakina. Don iska ta sa hawayen ya koma, saboda ba na son wani ya ga ina kuka a kan magana. Har su ga laifin Daddy ko su ce za su mishi magana, shi kuma ya ga kamar bai isa da ni ba ne ba. Amma hawayen nan sai da ya zubo, tana gani ta tashi ta tura ɗakin ta dawo, lokacin kuka sosai nake. Ta rungume ni tana bubbuga bayana amma ta kasa faɗar komai. Sai da na yi shiru don kaina sannan ta ce, "Ya ce ya fasa ko?" Kaina na girgiza na faɗa mata yadda abin ya faru. Sai kawai ta saki salati tana faɗin, "Amma matar nan tsinanniya ce. Allah ya wadaran matan da suke ganin namijin nasu ne su su kaɗai. Shi kuma Daddy ya yarda da wasu empty threat ɗinta, haba bai yi tunanin halin da za ki shiga ba." Na yi ɗan murmushi mai ciwo. Aminatu kenan. Su ma sauran abin da za su faɗa kenan. So na ɗauki hakan a matsayin rehearsal kafin su ma su buga tasu drama. I'm going to meet Daddy. So yake zuciyarki ta buga? Kin ga idonki kuwan ya yi ja? Ga kin rame yau ko abinci baki ci ba? Akan wata zai hana ki farin ciki? Ta miƙe a fusace na saurin riƙo hannunta ina girgiza mata kai na ce, "A'a Aminatu, don Allah kar ki haka. Daddy bai nufin cutar da ni ba, in fact ya yi hakan to protect me. Irin Fatima suna nufin duk abin da suka ce. Ni ba na son a ja magana, shi yasa tuntuni ban faɗa muku ba." Da mamaki take kallon na sosai sannan ta ce, "Kin haƙura kenan? Kina nufin ke za ki iya haƙura da shi?" Sai na yi murmushi na ce, "Da ai ban san shi ba Aminatu. Yanzu ma zan koyi rayuwa babu shi, it is hard. Bana fatan ko maƙiyina ya ji abin da na ji daga Friday zuwa yau. Zuciyata kamar ana soya ta haka nake ji. Ban taɓa sanin haka rabuwa da abin da kake so yake ba. Sai wanda kaɗai hakan ta faru a kan shi, shi ne zai san hakan." Na faɗa ina goge hawayena. Ta yi shiru tana ta kallo na sai can ta miƙo min abinci ta ce, "To ki ci ko yaya ne." Spoon ɗin na ɗauka na ɗebi abincin na kai bakina sai na ji wata yunwa ta yi rushing cikina, a hankali na saki jiki na ci sosai. Sannan na sha lemun da ta kawo min. Muna zaune na ji sallamar Amal tana faɗin, "Yayar Raihanatu, ki shigo, yaya Aminatu na ɗakin mu." Miƙewa Aminatu ce tana faɗin, "Kin ga Raihanatu ta har ta zo, bari mu tafi." Miƙewa na ɗauki hijab muka fito. Raihanatu ta gaishe da ni na amsa sannan ɗauko musu frozen meat pie daga freezer muka raka su har gate inda direba ke jiran su. Sai na ɗauki wayata da niyyar kunnawa. Sai na fasa, ƙarshe dai na ajiye wayar kawai ina kallon ta. Ina ayyana abubuwa da dama da suka faru da ni cikin 'yan kwanakin nan. Abubuwa marasa daɗi wanda nake jin kamar duk wata ƙaddara mai muni a bayan tawa take. Abu ne da ban taɓa kawowa ba. Rabuwa da sahibi. It was last thing da ya taɓa zuwa kaina amma kalli ƙaddara yadda ta zo ta ruguza komai. Wai ni ce ni na nake cewa ba na son tashin hankali. Ni uwar faɗa. Rayuwa kenan. Da ke sauran sisters ɗina ba su da kula kamar Aminatu ya sa babu wanda ya kuma kawo komai sai Amal, ita da muke sharing ɗaki tare. Ta ce duk na canza na rage magana, ko akwai damuwa? Na ce mata babu. Sai ta ƙyale ni. Washe gari wajen 6 Daddy ya gama shirin shi, hakan ya sa muka tafi tare dan zai je Kano. Tun da muka bar gida nake bacci, shi yasa direba ya sakar min AC yadda zan ji daɗin baccin. Ban farka ba sai da muka shiga Kano. Sannan na tashi ya dube ni yana faɗin, "Sleeping head." Na yi murmushi sannan aka tsaya na kuskure bakina muka ci gaba da tafiya.
A Abdullahi Bayero Road nan muka shiga, can ƙarshen layin wani gida an saka tamfol da mutane kamar ana zaman makoki. Muka yi fakin dan nesa daga gurin. Daddy ya dube ni ya ce, "You wait inside, bari mu dawo." Kaina na gyaɗa na juya ina kunna wayata don na tambayi Hibba suna ina ne. Messages sosai suka shigo min, kusan duka na Aliyu ne. Sai na Hibba. Ban duba ko ɗaya ba na yi dialing number ɗin Hibba amma ba ta ɗauka ba, sai na bi message tweet ɗinta. Na ga ta ce min za a yi lecture a Compound Pharmacy. Za a haɗa constituent Amoxin da syrup PCM. Kashe wayar na dan time ɗin 9 a.m. ne, akwai sauran lokaci. Idanuna na lumshe ina yanke hukuncin sai dare zan zauna na kira Aliyu. Mu gama magana da shi, ya kamata tunda yanzu na fara jin sauƙin abin da nake ji. Daddy na ga ya taho bayan shi da wasu mutane, sai security ɗin shi da kuma driver ɗinsa. Yana isowa ya leƙo ta window ya ce, "Daughter, fito ki yi wa Aliyu gaisuwa." Gabana ya faɗi, na ji wani Aliyu kuma ana zaune lafiya, I hope ba dai Aliyu nawa ba. Ba sahibi ba ko? Fitowa na yi ina gyara zaman mayafin jikina, nan idanuna ya sauka cikin nashi, a take na ji muguwar faɗuwar gaba ta saukar min. Ya rame ya yi baƙi, idanun shi looking sleepy. Damuwa da kuma tashin hankali, kallona yake da dukkan idanunsa tamkar zai zuƙe ni da idanun shi, sai na ji wani feeling ya yi rushing daga ƙafafuna zuwa tsakar kaina. Ƙafafuna suna rawa amma idanuna na cikin nashi. Na manta da mutanen da ke gurin. Shi kawai nake gani. Daddy ya taɓa ni, hakan ya yi snapping ɗina daga cikin kallon da nake masa. Wani numfashi na ja mai ƙarfi na gaida na gurin na ce, "Ya haƙuri?" Duk suka amsa da alhamdulillah. But I need explanation, waye ya rasu? Na juya zan koma na ji muryar shi ya ce min Munib ne ya rasu. Juyawa na da sauran idanuna kamar za su faɗi ƙasa saboda yadda suka buɗe, na ce, "Yaushe? Me ya same shi?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayya, Allah ya ji ƙanshi ya masa rahama, kai haƙuri. I know how much that kid means to his dad. Zance ɗaya biyu zai ce Munib. Wani lokacin har tausayin 'ya'yan da zai haifa masa na wani lokacin har tausayin 'ya'yan da zan haifa masa nake, don gani nake yi Munib ya cike dukkan wani gurbi, amma kalli Allah ya ɗauke abin shi. Ganin zan yi kuka ya sa na koma motar na kifa kaina ina kuka a hankali. Abu 10:20 kukan ganin shi nake. Ina ganin shi ina hango tsantsan soyayya ta a cikin idanun shi. Idanun shi nuna min how much he miss me. Idanun shi na nuna min tashin hankalin rabuwa da shi. Ga kuma tashin hankalin riskar mutuwar abin da ya fi soyuwa wajen abin da nake so. Ya ilahi, ina zan tsoma raina na ji sanyi. Kamar Daddy ya san tunanin da nake ya miƙo min ruwa mai sanyi na sha. Tabbas ruwan sanyi shi kaɗai ya san inda rai yake, don kuwa ya sanyaya min nawa. Tunda muka bar gurin Daddy ke yi min nasiha yana faɗa mana ɗauki komai ya zo. Na ɗauki komai ya zo rayuwata a matsayin ƙaddara, kuma shi yana ganin ƙaddara babu marar kyau, kowacce mai kyau ce. Dan ko duk muninta end result ɗin mai kyau yake komawa. Na kuma yadda da hakan sosai, amma fa yanzu ba sai daga baya na fahimci me kalaman Daddy ke nufi. Har ƙofar Compound Pharmacy ya ajiye ni, ɗan corridor na bi ina gyara zaman lab coat ɗita. Hibba da Inti na tsaye ko jira na suke oho. Hibba na hango ni ta taho da sauri tana faɗin, "Me ya samu wayarki?" Ganin yanayina sai ta shiru kawai ta ja hannuna muka shiga. Na ba wa Inti da sauran friend ɗina hannu muka gaisa. Mutumin na shigowa ya fara bayanin da muka riga muka sani. Constituent ɗin Amoxin da group ɗin shi da class ɗin shi, mode of action, chemical formula da komai da ya dangance shi, sannan ya kai mu ciki. Ya fara nuna mana yadda ake haɗa shi in a powdering form. It was very interesting don dama na daɗe ina jiran ranar da za a yi. Sosai na maida komai a bayan zuciyata na zauna na ji na kuma fahimta. Sai 1:30 muka fito kuma mun gama lecture ɗinmu na ranar, sai kawai muka tafi zancen project ɗinmu da muka bayar a yi binding ɗinsu. A gurin na ga wata tana ta kallona, da muka haɗa ido. Sai ta taso ta zo min sallama tana murmushi ta ce min, "Kin ga ina ta kallon ki ko?" Na ɗan yi murmushi ban ce komai ba, ta ce, "Wallahi da wata antina kike kama. Kamar taku ta ɓaci wallahi. Dama da a ce tana ƙasar nan zan ce tabbas ita ce." Sai na yi murmushi na ce, "Ayya, na gode." Hibba ta ce, "A ina take?" Sai ta ce mana Ai tana South Korea, a can take zama. Sai kuma ta ɗauko wayarta ta fara nemo mana picture ɗinta, amma sai aka rasa. Ta ce don Allah bari ta sa a turo mata, don tana so na gani. Sai supervisor na ya kira ni kan na same shi a BUK All Side yanzun nan. Sai kawai muka yi sallama, ban ma karɓi number ɗinta ba. Straight ko ɗaki ban koma ba na tare Napep sai BUK, yana zaune a ofis ɗin shi shi kaɗai. Sanyin AC da na ji ta nemi saka na fara gyangyaɗi. Ina nan tsaye har ya kammala abin da yake, sannan ya dube ni ya ce, "Me topic ɗinki?" Na ce da shi, "Exploring the exciting world of the wonder agent called drugs." Ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Are you done?" Wani lokacin project supervisors are annoying. Shi fa ya ce na gama na je na yi binding zuwa Friday na masa submitting. Shi ne yake tambaya ta ko na gama? Sir, ka ce na yi binding ai. Sai ya miƙo min paper ya ce, "Add it to your background of study. Chapter 1 ma." Na ayyana a raina karɓa na ina jin wani irin ɓacin rai yana taho min, amma sai na mishi godiya na fita kawai. Napep na ƙarawa na koma Aminu Kano Teaching Hospital. Lokacin da na isa tuntuni yamma ta fara yi. Dan an yi la'asar ma, kawai dai sa'ar da na yi ina period shi yasa. Ɗaki na wuce straight na cire kayan jikina na wanka, sannan na dawo na kwanta. Tare da janyo paper na fara dubawa, sai na ji it makes sense idan na ƙara akan abin da na riga na rubuta. Wayata na ɗauko daga cikin handbag ɗita. Na jona caji sannan na kunna don kiran Hibba da kuma Daddy. Daddy na kira na masa ban gajiya, bai kashe ba, sai da ya sa na yi dariya, wadda na manta rabon da na yi. Ina kashewa na kira Hibba, sai na ji ringing ɗin wayar ƙarƙashin filo ɗita. Tsaki dai na ajiye wayar don na tabbatar bata tafi gida ba kenan. Sake ɗauko wayar na yi in duba message ɗin Aliyu da ya min lokacin da wayata take a kashe. Duka kusan abu ɗaya ne akan hukuncin da Daddy ya yanke. Kalaman da ya amfani da su were really heartbreaking. Kaina na kifa kan filo ina sakin kuka. Ko sai yaushe zan daina kukan nan da nake? Ni kaina na gaji da yin shi, gashi har na fara jin idanuna na min ƙaiƙayi. Ɗazun da na shiga rana sai na ji kamar wuta aka saka musu, to amma ya zan yi? Ba ni da wani option da ya rage. Kukan shi kaɗai nake yi na ji ɗan sauƙi a raina. Ina wannan halin na ji an zauna gefena, da sauri na ɗago tare da fara goge idanuna. Amma ina, ta riga ta kama ni. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.